Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, jama'a masu kallon mu, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani zagaye sabo na shirin Ina Mafita. Shirin Ina Mafita shiri ne da ke ƙoƙarin gayyato muku mutane waɗanda suke ƙwararru a fannoni daban-daban na rayuwa, fannin tattalin arziki, fannin ilimi da sauransu, domin ƙaruwa da irin ƙwarewa da suke da ita a wannan fanni nasu, domin taimakawa wurin ci gaban al'ummanmu gabaki ɗaya. To a yau wannan fili ya karɓi baƙuncin ɗaya daga cikin 'yan kasuwa waɗanda ke gudanar da kasuwancinsu a hanya ta zamani, domin jin wace hanya ɗan kasuwa ya kamata ya bi ya bunƙasa kasuwancin shi ta hanya ta zamani, ya zamo cewa yana tafiya tare da zamanin, ba a tafi an bar shi a baya ba. A yau wannan fili na Ina Mafita ya karɓi baƙuncin Alhaji Sama'ila Barau Mai Goro, wanda shine shugaba na gudanarwa ko kuma shugaba na kamfanin Falke Industries wanda ke a garin Kaduna a jihar Kaduna, Najeriya. Alhaji, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To, duk da cewa ya kamata mu ɗan sami takaitaccen tarihi haka, Alhaji, saboda masu kallon mu su san ko waye suke sauraro, ko waye suke magana da shi.
Na'am, to alhamdulillah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A takaitaccen tarihi na, an haife ni ne a garin Kafancan a 1967. Na yi firamare da sakandare a garin Kafancan, inda na gama sakandare na a 1985. A bayan nan na tafi university 1986, ma'ana 1986, a Bayero University Kano. A cikin yardan Allah, a 1990 na gama digiri na a fannin tattalin arziki, ma'ana na sama BSc Economics. A bayan nan na yi himma, na yi ƙoƙari domin na tafi da gwamnati, wanda ba zan mance ba, ni da ɗaya daga cikin abokanmu, bayan mun yi bautan ƙasa a Kaduna, mun tafi Lagos, mun karaɗe Lagos gaba ɗaya. Wani hikimar Ubangiji, duk inda muka yi application ba inda muka samu aiki, sai inda shi ya kai shi kaɗai ya samu aikin. A cikin ikon Allah har na samu aikin a wani waje wanda shi bai bayar ba, amma letter of appointment ɗin bata zo ba har ranar da aka sa ya ƙure. To wannan muƙaddari ne, wanda kuma ina ma Allah godiya hakan da ya faru. A bayan nan na dawo gida, tun da dama gadon gidan kasuwanci ne irin na da. Mahaifinmu ya ce na zo a koya min abin da ban iya ba.
Wanda baka koya a jami'a ba.
Yauwa, wanda ban koya a jami'a ba. Ba zan mance ba, ya haɗa ni da ɗaya daga cikin tsofaffin aminan shi da suke kasuwa. Allah ya gafarta musu duka, shine Alhaji Ɗan Dauda. Muka ci gaba da harkan kayan gona, mu sayi hatsi, musamman kayan da kamfanoni suke amfani da shi suke sarrafawa, kamar masu yin abincin kaji, kamar masu yin tatse man gyaɗa da makamantansu. Bayan mun shekara kamar 2 zuwa 3 muna wannan, idona ya waye, na haɗa da abin da aka gada da abin da na samu a makaranta. Daga nan abubuwa cikin ikon Allah suka fara buɗewa. Aka muka yi kamfani aƙalla guda biyar ɗaya bayan ɗaya.
Da farko dai mun fara da kamfanin da muke kira Jagaba Commodity Brokers, wanda shi harkan kayan gona kawai ke yi. Shine ya sai irin su citta ya kai Lagos domin saida ma wanda suke fitar da shi waje. A sai su waken suya, su gyaɗa, su riɗi, a kai kamfanoni da suke sarrafa shi domin samun riba. Wannan ya taimaka min matuƙa domin ya buɗe mun ido. Na ɗauko abin da na gada daga gida, na ɗauko abin da na koya a makaranta, kuma na zo na ga wani abu practical, ma'ana a zahirance. Sosai zaman cikin sauƙi. Wannan sai daɗa ƙarfafa ni na ga eh lallai ilimi na da amfani. Kuma na ga cewa wannan digiri na farko da nake da shi, duk da na samu sana'an yi, na koma a 1994 na koma na yi masters ɗina akan business administration a University of Jos. Wannan ya daɗa bani tagomashi musamman wajen aiwatar da ayyukana da inda ya kamata mutum ya yi. So wannan shine. Bayan nan, bayan mun yi Jagaba Commodity Brokers, wani kamfani ne don ci gaba da ayyuka wanda suka shafi kayan gona, sai muka ga ya kamata mu faɗaɗa mu shiga harkar mai. A bayan shekara 2 da wancan, muka sake incorporating wani kamfani, shine Falke Oil. Shi kuma wannan muƙasu da abin da yake yi shine sayo kayan man fetur da dakon shi da kuma saida shi a gidajen mai, wani har mun kai mun yi gidajen mai aƙalla guda shida. Guda huɗu nawa ne, guda biyu kuma a agreement muka yi, lease agreement muka ci gaba da aiki tare da abokan harkokinmu. So wannan ya daɗa ƙarfafa mana gwiwa mu daɗa duba me za mu shiga. Wanda bayan nan cikin ikon Allah muka sake shiga harkan biredi da sauran kayan masarufi. Musamman sai kafin muyi wannan, sai da muka sake zuwa muka yi rajistarin wata kamfanin wanda ita kuma za ta ɗauki ta ɗau ɗawainiyar yin wannan aiki. Ita ce muka kira ta Tomorrow's Fast Food. Mun buɗe gidajen biredi, mun buɗe gidan biredi wanda ya tasiri, har yau yana nan kuma yana amfani a garin Kafanchan. Kusan shi ne ya zama mafita ga al'ummarmu musamman wajen maganan biredi. Har yau ana bugawa akan wannan. So bayan nan cikin yardan Allah da hikimarsa, ganin yadda Allah yake albarkatan abun, muka buɗe ofisoshi domin koyar da ayyuka. Sai muka yi tunanin to ga kayan gona muna saya muna sayarwa domin sarrafawa ga wasu kamfanoni. Sai muka ga eh mu ma ai za mu iya yin wani abu makamancin wannan.
Mu sarrafa ɗin kuma.
Mu sarrafa. Domin shi harkan kasuwa kullum za ka duba ka ga me za ka ƙara mata goma shi ga abin da kake yi.
Haka ne.
Shi abu babba guda ɗaya da ya kamata mutum ya la'akari a kan kasuwa shine al'amari na canzawa kullum. Da kai ma tunaninka dole ya dinga canzawa kullum, kana tunanin gaba. Yau zai iya yiwuwa abin da kake yana da tasiri, gobe kuma zai zama ba shi da tasiri. So dole ka tafi da zamani, tunaninka ya dinga tafiya me buƙatan mutane, me matsalar mutane, me suke so a musu.
Gaskiya ne.
Zai iya zama abin da ake yi yau gobe ba za a karɓe shi ba. Da haka sai ka inganta shi ko kuma ka sauƙaƙa shi inda mutane za su samu biyan buƙatansu.
Gaskiya ne.
Duk wanda zai sai kayanka zai siya ne bisa la'akari da zai sai daraja da kima da ke cikin shi. Ko ya sai sauƙi, ko ya sai kyan da ke cikin shi na inganci, ko kuma ya sai sauƙin samu. Zai iya yiwuwa misali kana da kayan da kake sarrafa a nan amma ba shi a inda ake buƙatan shi. Kaga ba shi da tasiri. Da haka sai an yi la'akari da wannan.
Gaskiya ne.
Maybe nan gaba ma tattauna akan wannan.
Eh, to ina ganin da a cikin bayaninka ka yi ta magana akan kasuwanci na zamani da kuma kasuwanci na da, wanda misali ka ambata siffanta shi da cewa irin wannan misali aka gada.
a gida. To masu sauraron mu za su so su san wani irin kasuwanci ne ake kira, ko kuma wani irin kasuwanci ne ko sana'a ake kira kasuwanci ko sana'a na zamani, kamar abin da za mu iya kira yadda misali Turawa suke kiran shi entrepreneurship. Wanne irin kasuwanci ne za a iya kira da wannan suna?
To alhamdulillah, shi entrepreneurship ko kuma shi wanda ke gudanar da aikin entrepreneur kenan, abu ne wanda yake da muhimmanci a tattalin arzikin kowace ƙasa.
Sana'a.
A bincike ya nuna cewa duk ƙasashen da suka ci gaba kamar America da Europe suna tunƙaho da entrepreneurs ɗinsu. Entrepreneurs a Hausance muna iya cewa ƙananan 'yan kasuwa da masu sana'o'i wanda suke taimakawa wajen samun sana'an yi, aikin yi ga matasa, wanda suke taimakawa wajen bunƙasa tattalin arziki na ƙasan, wanda suke taimakawa wajen aiwatar da abubuwan da za su taimaki al'umma wajen solving musu problem ɗinsu. So duk mutumin da yau ya waye gari zai kawo kayan aiki da al'umma domin su sarrafa wani abu daga wani abu ya zama wani abu, ko kuma su ɗauki wani abu daga wani waje zuwa wani waje domin su biya buƙatan mai buƙata, ya zama entrepreneur ko ya zama mai sana'a ko mai kasuwanci na zamani. Bambancin shi wani abu, wannan sana'a yana nan tun fil azal, tun yin ɗan adam. Da dai an fara shi ne ba ni gishiri in ba ka manda, babu kuɗi, har aka zo zamanin da ake akwai kuɗi. Za a yi amfani da kuɗi a siya ka biya buƙatanka. Har aka kai lokacin da ake kira industrial revolution, zamanin da kamfanoni za su yi mass production ko su su kaya masu yawa domin biyan buƙatan mutane.
Kaya masu yawa.
Kowane kamfani yana da abin da ya shahara a kai. Wani kamfani na da wani aikin da ya shahara, zai ɗauki ma'aikata domin wannan aiki. So a zamanin da, zamanin iyayenmu misali, an samu lokaci wanda su suke yin aikin komai da kansu. Amma da lokaci ya inganta da haka, suna da iyakan abin da za su iya yi, da iyakan areas da za su iya covering, da iyakan abin da za su iya yi a matsayinsu na 'yan kasuwa. In fatauci suke yi, za su ɗauki wannan kaya daga wannan ɓangare na ƙasa zuwa wannan ɓangare, daga inda ake da wadata zuwa inda ake da ƙaranci, domin su siya a ƙarancin kuɗi, su sai da kuɗi da riba a kan shi. So wannan shine kasuwa da suka gada kuma suke yin shi, wanda mu kuma muka ɗauka daga wajen muka gina a kan shi. A zamanance misali, sanda na fara kasuwanci na, kusan komai ni nake yi ni kaɗai. Shine kasuwanci irin na da. An waye gari misali a sati kwana 7 zan je kasuwan ƙauye. Misali zan je kasuwan ƙauye na sai kaya. Washe gari zan je kamfani na sai da kayan, in karɓo cek ɗina, in dawo in je wani kasuwan ƙauyen. Kwana 7 nan duka akwai ranar da ko in je kamfani a garin da ba nawa ba, daga Kafanchan zan je zuwa Jos, ko kuma in tafi ƙauyuka domin sai kayan da zan kai.
Haka.
Duk ni ɗaya nake yi, ya zama zan yi aiki. In na dawo daga kasuwa, matan da suka siya mana hatsi za mu zauna da su mu yi lissafi har ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare. Washe gari da sassafe zan tashi in tafi. So kaga wannan kasuwa ne da za a na da.
Gaskiya ne.
So ganin abin ya bunƙasa, na buɗe ofis, na ɗauke ma'aikata. A ma'aikatan nan kafin dawo za su aiwatar da lissafin da duk ya kamata a yi, ko ina nan ko bana nan. Akwai abin da ake kira delegation of power. Za ka wakilta wani ya aikin da kai ya kamata ka yi domin aikin ya bunƙasa. Aka waye gari aka kawo na'uran zamani wanda duk wannan lissafi ba sai ka abin da za ka yi lissafi awa 2 da mace, cikin minti 10 za a yi ta tafi. Ka samu raran minti 50 wanda zai taimake ka yi wasu ayyuka.
Wanda za ka yi wani aikin kuma daban. Haka ne.
So wannan ya taimaka wajen bunƙasan al'amura, domin a yayin da da komai sai ka yi da kanka, yanzu ko kana da lokacin hutu, kana da lokacin tunani, kana da lokacin da za ka nema ƙarin ilimi na inda za ka iya aiwatar da aikinka.
Haka.
Saboda wasu za su tare ma wani ɓangare, Suna masu farin ciki sun yi haka domin za ka biya su, za ka kyautata musu. So wannan shine al'amura na zamani. Wannan har an kai yanzu da za ka ɗiba cash ne ka tafi kuɗi daga wannan wuri zuwa wannan wuri. An zo yanzu za ka iya yin transfer kuɗi, ka sai kaya daga nesa, ka siyar daga nesa ba tare da kun haɗu ma da kwastoma ba. Kuna sadawa ta hanyar zamani. Wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske. Wannan akwai abubuwa da yawa wanda in mutum yana so ya tafi da zamanin dole ya shigo da su a ciki.
Gaskiya ne. Yanzu da cikin bayaninka ka ambaci cewa daga cikin abubuwan da ke nuna cewa kasuwancin da mutum yake yi kasuwanci ne na zamani, ya zama cewa mutum ba shi ɗaya yake yin kasuwancin shi ba, yana da waɗanda ke taimaka mishi.
Na'am. Na'am.
Irin wannan ina ganin ko a da akan sami irin wannan, za ka samu ɗan kasuwan da a ƙarƙashin shi akwai ma'aikata masu yawa waɗanda su ma duka suke aiki a ƙarƙashin shi suna taimaka mashi akan kasuwancin shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Me bambanci da irin yadda ake yin abun da tsakanin irin yadda ake yin shi da da yadda ake yi yanzu?
To babban bambanci shine a zamanin da, musamman al'adarmu na mutanenmu, sukan kyautata wa ma'aikatansu amma ba yin sharaɗi, ba yin ƙa'ida. Shi kuma sharaɗi da ƙa'ida yana da kyau domin shaiɗan na iya gitta zuciyar mutum a yanda ka ba shi amana ya ci amana. Dan bai san cewa me za ka ba shi na hakkin shi ba. Amma in an yi ƙa'ida, za ka min shekara kaza, in ma koyon sana'a za ka yi, ni zan amfana da ayyukan da ka gudanar, kai kuma za ka amfana wajen samun ilimin abin da za ka gudanar. Da haka in shekara 3 ne za ka yi, in ka gama shekara ukun nan zan baka jari ka ci gaba da kasuwanka. Aƙalla kamar yadda kake da burin samun riba, shi kuma yana da burin samun wannan jarin. To za ga an gudu tare an tsira tare. Amma mafi yawa za ga kasuwanci da ake samun akasi shine kai kana sa rai wanda yake aiki a ƙarƙashin ka ya kyautata maka, amma kai kuma baka yi tunanin ya za a yi ka kyautata mishi ba. Ka bar shi da waswasi me za a yi nan gaba wannan watan, ko sai zakkanka za ka cire ka ba shi. Wannan zakka daban yake, hakkin mutum daban yake.
Gaskiya ne.
So duka wayannan ya kamata a dinga kiyaye su domin akwai bambanci tsakaninsu.
Haka ne. To, ko za mu ɗan ji bayani misali akan muhimmanci kasancewar kai ka taɓa yin irin wancan kasuwancin da kake magana, wanda shine na da, wanda ake yin shi ƙila ba akan ƙa'ida ba.
Na'am.
Yanzu kuma ka shigo kana cikin irin wannan kasuwancin na zamani. Kenan ka san muhimmancin yin kasuwancin na zamani, sannan ka san matsalar yin kasuwanci akan irin wancan hanyar da ake. Ta yaya za a iya fito ma masu kallon mu da wannan bambancin tsakanin ko kuma muhimmancin mutum ya zama cewa yana yin irin wannan kasuwancin na zamani?
To alhamdulillah, game da bambanci tsakanin da da yanzu kamar yadda muka yi bayani, amfani da zamani yakan taimaka matuƙa ta wurare da dama. Na farko, yakan sauƙaƙe ayyukan da mutum yake yi. Kamar yadda na yi bayani da abin da za ka ɗauki lokaci mai tsawo kana yi, za ka iya yin shi a taƙaice saboda wataƙila akwai kayan zamani da kake amfani da shi. Ma'aikata da kake da su akwai sharuɗa da ƙa'ida na aiki wanda duka dole ka san su, sun san shi, kowa zai bi ƙa'idan da aka tsara. Akwai maganan compensation na ma'aikata ko bin hakkin ma'aikata wanda a rubuce yake, a zane, a ƙa'ida. Yanzu kamar misali inda mu muke aiki, akwai salary, akwai ƙa'idan promotion, akwai ƙa'idan abin da muke kira KPI, shine Key Performance Indicator. Bayan salary ɗinka an ƙa'ide maka cewa yau, ma'ana an maida kai kaman wani wanda yake da hannu jari a cikin kamfanin.
Na'am.
Ana sa rai ka yi abu kaza, in ka yi ko ka yi exceeding wannan abu kaza, kana da wani kaso na musamman wanda ba shi da alaƙa da jarinka. Yin haka ka sa mutum ya zama kamar inda kake tunanin naka ne aikin nan, shi ma yana tunanin nashi ne.
In an ci nasara shi ya ci nasara, in ba a ci nasara ba shi ya asara, haka ne.
Shi ya ci nasara, in an yi asara shi ya asara. Da haka in misali yau Mai aiki ka ce mashi to a wannan wata muna sa rai za ka yi abu kima kaza. Misali in a lissafi ne za ka yi ton kaza. In ka yi ton kaza kana da kamasho na musamman akan wannan ton ɗin da ka yi. In ka wuce shi kana da ƙarin kamasho akan abin da aka baka. So ko bacci kake yi, shi yana aiki a matsayin wanda kamfanin nan nashi ne. In aka ci nasara shi ma ya ci nasara.
Haka ne.
Amma in ya zama a'a, an ci 1,000 ya samu 100, an ci miliyan 1 ya samu 100. So ba zai bambance tsakanin sanda aka ci miliyan 1 cewa ya ji a jikin shi ko ya ji a aljihun shi ba da sanda aka ci wancan. Da haka ba wanda ya dame shi, kowanne aka ci duk ɗaya ne a wajen shi.
Ɗaya ne, tunda dai shi abin da zai samu ba zai canza ba.
Duka ɗaya ne. So dole ya kamata a zama akwai hikima a ciki inda mutum shi ma zai ji cewa wannan abin nashi ne. Sanda aka yi nasara zai fi ka jin daɗi.
Gaskiya ne. To wannan nukuta tana da matuƙar muhimmanci, amma za mu ɗan dakata mu ɗan tafi hutu na rabin lokaci. In muka dawo insha Allah sai mu dasa akan wannan point da kake magana akan shi.
To alhamdulillah.
Jama'a masu kallon mu, za mu ɗan tafi hutu na rabin lokaci. Insha Allah mu dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa wannan ɗan gajeren hutu da muka tafi. In ba manta ba, kafin mu tafi wannan ɗan hutu, a bakon namu Alhaji Ismaila Barau Mai Goro, shugaban kamfanin Falke Industries da ke Kaduna, yana yi mana bayani akan wani ɓangare mai matuƙar muhimmanci, wanda shine a ɓangaren alaƙa tsakanin ma'aikaci da kamfani ko kuma ma'aikata da yake aiki, ko kuma tsakanin ma'aikaci da wanda yake ma aiki a kamfanin, ta yadda ya nuna mahimmancin cewa dole ne ya zama cewa mutumin da ke aiki a kamfani a samu wata hanya da zai riƙa ji a zuciyar shi cewa ci gaban wannan kamfanin ci gaban shi ne, haka kuma ci bayan wannan kamfanin ci bayan shi ne. To Alhaji, kana bayani akan irin yadda ya kamata a ce mai kamfani ko kuma kamfani ya kyautata ma ma'aikatan shi, ya shigo da su suna jin cewa ci gaban kamfanin ci gaban su ne, haka kuma in kamfanin ya samu ci baya ci bayan su ne. Ya za ka kwatanta wannan ɓangare da irin abin da yake faruwa mu a cikin kasuwancinmu na Najeriya ko kuma musamman a arewacin Najeriya, ta yadda za ka ga cewa mutum zai zo yana aikin, duk abin da yake samu dai baya ba bambanci, baya samun wani canji. Shi mai kamfani kawai ko kuma mai aikin shine kawai ke ci gaba. Ya tasirin wannan ga kasuwanci ko sana'a?
To wannan gaskiya dabara rashin dabara ne. Domin haka masu iya magana sukan ce kakan kai doki wajen shan ruwa amma ba dole ka sa shi ya sha ruwan ba. Za ka kai mutum yana aikin domin damuwan biyan buƙatansa, amma kuma ba za ka sama azama da himma da ke ya kamata a samu a wajen shi ba. Domin ka mai da shi kamar mashin, wanda duk abin da ya yi ba wani bambanci. Duk abin da ya yi ba zai gani a jikin shi ba ko ya ji a jikin a aljihunsa. Wannan yana mai da mutane baya ƙwarai da gaske. Ba zan mance ba, mafi yawa za ka ga, ban sani ba ko al'ada ne, amma akwai wanda ba mu ba, musamman Inyamurai, suna da tsari wanda ina gani ya inganta fiye da namu. Su tsarin su duk da ba tafiya ne na zamani ba, amma suna da tsari wanda za a iya dogaro da shi. Me ke faruwa? A al'adarmu za a ga mutum ko da shago ne yake da shi, Na provision ya ɗauko mutum ba ƙa'ida. Ya sa shi a shagon nan ana ciniki, cinikin nan za a ga ana samun alkhairi. Amma da rana ɗaya bai taɓa tunanin cewa wanne ƙa'ida za su yi da wannan, domin shi ma mutum ne kuma mai iyali ne, kuma yana da buri, yana da buƙatu. Kamar yadda kake jin daɗin nan, haka shi ma yake so ya ji daɗi. Amma maimakon a yi ƙa'ida, in ma za a samu lokaci da shi za a ware mashi nashi ya ci gaba da kasuwa ne, kamata a ce an ware mashi ya ci gaba da kasuwan shi, ya zama yana cin gashin kanshi. Zai iya zama mutumin nan ɗan uwanka ne, zai iya zama ɗanka ne, zai iya zama ba ma jininka ba ne. Amma duk ɗan adam yakan so ya ga ya tashi daga wani matsayi zuwa wani matsayi. Ba wanda zai so ya zama ya yi rayuwa tun yana da ƙuruciyan shi har ya zama ya tsufa, ya zama kawai yana bauta ne a ƙarƙashin wani.
Haka ne.
Mafi yawa haka ake samu. Kuma duk ran da ka ga ya canza sabon riga ko ya yi sai wani filoti, zargi ya shigo, kuɗinka ya ɗauka.
Ka fara tunanin cewa ko yana cutar ka. Daga wannan yana ƙara tabbatar da cewa wataƙila baka bashi haƙƙin shi.
That
Saboda mutum yana yi maka aiki a tsawon wannan lokaci, ya kamata a ce alal aƙalli zai iya canza riga.
an samu wani canji a rayuwar shi yauwa.
Ba matsala ba ne in ya canza riga.
Abinci wani abu ne wanda shi ake farawa da shi.
Eh.
Muhalli yana daga cikin abun da ɗan adam yake da buƙata.
Mm.
Daga nan kuma zuwa abin moto da abin hawa da mashin da duk abin da Allah ya sauwaƙe.
Mm.
So in ya zama kai ka taƙaita mashi kawai ga abin da zai ci ne, hatta riga ma in ka ga yayi sabuwa ka dinga tambayan ya ina ya samu kuɗin riga.
Mm.
So ka ga babu zaman amana. Kai kana so ran mutum ya zama ya riƙe ma amana, kai kuma ka riƙe mashi nashi amanan ba.
Mm. Sai.
To sai nake gani kamar tsari da Inyamurai suke yi ya inganta fiye da namu.
Mm.
Kafin yaro ya zo ya aiki a ƙarƙashin wani Igbo, sai sun koma gida, ya san usulin shi, iyayen shi suka kawo shi, aka an gittaya mashi sharuɗoɗi wanda in bai kiyaye ba za a iya koran shi.
Mm. Mm.
In ma kuɗinsu ya ci, suna da inda za su je su karɓa kuɗinsu. So dole ya kiyaye wannan ƙa'idoji. Ba kawai an sharaɗa mashi hukunci na tsanani ba, a'a, an gaya mashi kuma daɗi da kyautata zai samu in ya kiyaye su.
Mm. Mm.
Wannan ya kama da abin da addininmu ya fito da shi ya tsara.
Mm.
An gaya maka wuta, an gaya maka aljanna.
Mm.
Zaɓi ya rage gare ka, ka yi wanda ya dace.
Haka ne.
Duk da Allah ya halicce mu domin mu bauta masa, bai bar mu ya ce mana ga, ya gaya mana ga ladan da zai ba mu in mun bauta mashi ɗin.
Mm. Haka ne.
Amma mu yanzu sai mu ce a mutum ya ta aiki, babu ranar da zai tafi, babu, bai san sanda zai bar aikin nan ba, bai san sanda zai yi nashi ba.
Mm.
Ga iyali na ƙaruwa, ga ɗawainiya na ƙaruwa, amma shi biyan buƙata abubuwan da ake bashi ba su canza ba. Kai kuma kana ci gaba, ya ga ka yi gida, ka ƙara mata, ka ƙara mota,
Mm. Wataƙila wannan daga cikin abubuwan da ke tilasta wasu su zama cewa da mutanen kirki ne, amma sai ga cewa bai da wani zaɓi sai ya ci amana, duk da cewa ba uzuri ba ne, amma dai ana tilasta mutum ya zama cewa.
su canza. So ni kowane lokaci nakan ba wanda suka tuntuɓe ni da irin wannan abu shawara, ya kamata a duba hakkinsu, a masu ƙa'ida, a mai da su wasu ne wanda suke da hannun jari a sana'a.
Mm. Mm.
Hannun jari kala kala ne.
Mm.
Akwai hannun jarin da yake temporary ne, akwai wanda yake permanent ne.
Mm.
So ko temporary ka mai da shi, me temporary shine in ba ka ba zai ce ana da kuɗin shi a ciki ba.
Mm. Na ɗan wani lokaci. Mm. Na'am. Eh.
Temporary shine duk sanda aka samu ana raye ana yi, duk abin da aka samu shi ma zai samu ƙari.
Eh. Haka. Mm.
Iya yawan abin da aka samu, iya abin da shi ma zai samu.
Iya yawan eh. Mm.
So kaga wannan zai taimaka matuƙa gaya ya zama mutum ya tsaya ya riƙe amana.
Mm.
Domin shi maganar amana condition ne yake sa mutum ya riƙe amana, kuma condition ne yake sa kai ya riƙe amana.
Mm.
Ko a addinance an ce akwai sharaɗi wanda za ka iya cin mushe in ka samu kanka a wani abu nan.
Mm.
To kaga ya kama cewa mutum ya samu kanshi, in ya samu kanshi a wani tsanani akwai matsala. So da kar ka kawo wannan tsananin da zai sa ka samu kanshi a ciki, ya ƙoƙari a kiyaye ma mutum hakkin shi.
Gaskiya. Mm.
Kuma kyautatawa ya zama babu ƙa'ida shi ma akwai matsala.
Gaskiya.
Wani zai ce ai yana kyautata mashi in lokaci bayan lokaci.
Mm.
To.
To kaga wannan wani abu ne wanda za ka iya mancewa a matsayinka na ɗan adam. Wani abun na iya ɗaukan ka kai tafiya. Kana iya mantawa wannan watan baka mai wani abu ba. Amma in ya zama an ƙa'idance shi,
Haka.
shi kanshi zai iya lissafi, kai bana yana gani zan samu abu kaman kaza. Cinikin da muka yi wannan watan ya fi na wancan watan.
Na'am.
Kuma ba wai za a yi shi a dunkule ba, kai kawai ka sa abin da za ka ba shi, a'a.
Shi ya san cewa kaso kaza ne misali, kasa kaza cikin 100 shine nashi.
Yawwara. Ba shi da haufin a nan. Kai kanka inda wani wanda yake sakatare ne ko accountant ne, ya zama an ba shi hukuncin ya aiwatar da ko baka nan.
Eh. Eh. To amma irin waɗannan abubuwan misali, tunda yanzu muna duniya ce ta ci gaba na zamani ta ɓangaren kimiyya da fasaha da ake magana. Shin akwai wani abu kamar wata manhaja ta kwamfuta misali da za ta iya taimaka ma mutum akan irin wannan, irin waɗannan abubuwan?
Da kyau. Ƙwarai da gaske.
Ya san cewa daidai a misali a kaso kaza cikin 100 shine haƙƙin ma'aikacina wanda ya yi ƙoƙari iri kaza.
Ƙwarai da gaske.
Sannan ni ga haƙƙina haka dai ya zama cewa wata manhaja da za ta taimaka ma mutum wurin.
Akwai su, akwai su, akwai su da yawa.
Mm.
Akwai softwares ko kuma manhaja kamar yadda ka faɗa wanda suke appraising ɗin performance.
Mm. Mm.
Ma'ana sukan duba menene kai setting. Misali, ba wai kamar misali mu a inda muke, ba yawan kayan da kai kawai shine muke la'akari da shi ba.
Mm. Mm. Mm.
In ka ɗauki misali kamar wanda suke ɓangaren sarrafa kaya, ƙa'idojin da aka sa musu wanda zai sa su ci wannan kyautan sun bambanta da wanda suke sai da kaya.
Mm. Na'am.
Misali wanda yake sarrafa kaya, akwai yawan kayan da za a sa mishi target.
Mm. Na'am.
Misali a wata ana so ka yi ton kaza.
Mm.
Quality ko ingancin abun yana ɗaya daga cikin abun da ake so ka kiyaye.
Mm.
Asarar amin kayan da ka yi amfani da shi domin sarrafawa, akwai wanda za ka iya almubazzaranci, shi ma yana ɗaya daga cikin abun da ake kwatantawa kafin a baka.
Mm. Mm. Mm.
Kowanne yana da percentage ɗin shi.
Na'am.
Misali wajen quality,
Mm.
masu sai da kayan suna recording ɗin yawan complaint da customer ya yi.
Na'am.
Duk complaint da ya kawo za a cire maki ne a cikin makinka, kai da ka sarrafa kayan.
Kai da ka sarrafa kayan ka fitar da su. Na'am.
Yawan kayan da aka yi, an ce ana son ton kaza ne.
Mm.
In ka kasa yin abin da ya kasa kashi 70 daga cikin 100, ba ka da kaso ko kaɗan a cikin wannan zangon.
Mm. Eh, amma albashin ka dai yana nan.
Yana nan.
Eh, amma dai wannan.
Yauwa, dole sai ka wuce kaso 70 daga cikin 100 na abin da aka sa maka target.
Na'am.
In ka samu daga nan zuwa 80 zuwa 90, in ma ka wuce 100 akwai kuma bonus ɗinka na musamman da za a baka.
Na'am, na'am. To.
So haka ɓangaren masu sales, muna da tsari daki-daki wanda akwai ofisa wanda ake shi kenan.
Mm. Mm. Mm.
Har kwastoman ka zai kira ya kake ma'amala da kwastomominka.
Mm.
Duk wanda suka sai kaya wannan watan za a zaɓa wasu daga cikinsu a kira su a waya.
Mm. Mm.
Ya kuke, ya wane mai da yake ciniki da ku daga kamfaninmu, ya dangantakanku da shi?
Mm.
Kuna da alaƙa mai kyau?
Mm.
Yana kyautata maka
Na'am.
ko baya kyautata maka? Domin shi kwastoma shine ruhin kasuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In bai siya ba duka ba ku a wajen.
Mm. Saboda haka dole a kyautata mashi a ga cewa an yi abin da ya.
Yauwara. Daga kalama da lafazi da tausasawa duka yana daga cikin ƙa'idoji wanda in ba a yi shi ba kwastoma zai iya tafiya.
Mm. Mm. Mm.
Ƙanƙana ba za ka ma kwastoma ya barka. In ya barka kuma kai asara domin yana da inda za shi.
Gaskiya ne. Haka ne.
Kai ko wanda ka riƙe shine ya fi tasiri a gare ka fiye da wanda baka gan shi ba.
Mm. Mm.
Ka fita neman kwastoma sai ka wahala fiye da gumma ka riƙe wanda kake da shi.
Wanda kake da shi dama ya san ka ka san shi.
Yauwara.
Gaskiya ne.
Shi zai iya tallata maka wasu ma, shi zai kawo maka wasu.
Mm.
Domin kalman shi ya fi naka tasiri. Kai kamar ɗan siyasa ne ka zo ka ce a zo a siya.
Mm.
Za ka iya ma mutum ƙarya a fahimtar Yauwara.
Ba za ka soki abin da kake yi ba. Mm.
Amma shi kalma ɗaya zai ɗauka ya ce kayan wane na da kyau ka gwada shi.
Mm.
Ya maka tallan da kai za ka yi wataƙila wata ma kana bin sawu a zo a maka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So in ka saɓa mashi yana da illa da yawa. So da haka dole daki-daki kowa na da ƙa'idan shi.
Mm. Mm.
Duk abun da aka ƙa'ado department kowanne na da ƙa'idan shi.
Mm.
Ko a account ne Musamman shortage yana ɗaya daga cikin ƙa'ida.
Mm.
An samu shortage a wani wata, sun yi report ɗinsa a kan kari. Duk yana ɗaya daga Yawwa, ake ka'idan cewa domin ya taimaka ma wanda yake, domin ya san cewa duk abin da aka lissafa, abubuwan da ake bukatan shi yayi ne.
Suna cikin abubuwan da ake dubawa. Na'am. Kuma wannan duk wannan manhaja za ta taimaka ma mutum Bin waɗannan abubuwa.
Yana da shi a rubuce. Za ta taimaka mishi, domin kowanne yana da shi a rubuce, kuma ana da inda ake recording ɗin shi. Akwai manhaja daban-daban da suke irin wayannan. Akwai kuma wanda zaka yi kai ma manually da kanka. Misali, akwai record da ake keeping duk na wayannan. In akwai officer, manually zai iya yin shi, in kamfanin ba wai girman da dole sai an ɗauko wani manhaja da zai yi wannan ba ne. Kamar wajen keeping record, dole ne yana da kyau kai amfani da manhaja, domin akwai manhaja kala-kala wanda take keeping wannan record din. To kamar wajen extracting din wannan information din, yana da kyau ka samu wani shi kuma daban aikin shi kenan. Daga record din zai bi me aka yi a nan, me aka yi a nan, mana ya meeting target din shi da aka bashi ko bai meeting target din shi ba. Kuma shi target ɗin nan, kamar mu a wajen mu, yana canza wata-wata. Abin da sa zai canza wata-wata shine abubuwan sukan iya canza. Watakila misali wannan watan za mu yi gyara, da aka mun cire kwana 5 ko kwana 10 a ciki, kaga ba za mu sa target din wannan wata ya ɗaya da watan da ba za mu yi gyara ba.
Gaskiya ne.
So da haka dole ya zama akwai mai bin abin daki-daki kuma yana lissafi da shi.
To yanzu duk kusan abubuwan da ka lissafo waɗanda suke su ne kamar matsayin bambanci tsakanin kasuwanci na zamani da wanda ba na zamani ba.
Na'am.
Kusan duk abubuwa ne da ke da alaƙa da ɗayan biyu, ko dai ilimi ko kuma halayya.
Na'am.
Halayya ta ɗan kasuwa.
Haka.
Ilimi na da muhimmanci kenan sosai a cikin kasuwanci na zamani. To amma muka dubi a ƙasashenmu yanzu, za ka ga cewa waɗanda suka yi ilimin, mutum yana gama makarantar shi, ya gama digiri ko masters ya je, ko ma secondary school kawai ya gama, tunanin shi kawai shine ya zai samu aiki.
Gaskiya.
Kenan harkar kasuwanci an bata kawai a hannun mutanen da ba su samu damar yin karatu ba. To kaga wannan kamar wata barazana ce ko kuma wani abu ne da ke nuna cewa akwai wahala kasuwanci ya haɓaka ya ci gaba a wannan zamanin matuƙar masu ilimi ba su shiga cikin shi ba, ba su fahimci cewa ga amfanin shi ba.
Ba ilimi.
Wane kira za ka yi a wannan ɓangaren?
To gaskiya wannan babban al'amari ne, musamman in ka duba mu da muke harka da 'yan kasuwa daga nan arewa zuwa kudu, kudu maso gabas, kudu maso yamma. Za ka ga an bar mu a baya, ba don komai ba saboda maganar ilimin nan. Kamar yadda ka yi tsokaci, mu ba mu da middle class, koko muna da manya a sama, a tsaka-tsaki ba mu da kowa, a ƙasa kuma muna da mutane.
Masu matsakaita, eh.
Ba zan
Ma'ana muna da masu kuɗi can sosai, sannan kuma muna da masu fama da talauci sosai, babu waɗanda ke tsakiya.
a sama, eh. A ƙasa. Babu. Ba kuma wani abu ya jawo haka ba, shine abin da ake kira value system. A Hausance za mu ce abin da muka bashi mahimmanci ko fahimtar mu da rayuwa.
Na'am.
Mu mun yi la'aka, mun yi tunanin cewa musamman da gwamnati ta kasance tare da mu da daɗewa, ɗan kwangila baya tunanin ya sai kayan kwangila ko su bulldozer ko su me, a'a, yana tunanin duk sanda ya je ƙwanƙwasa ƙofa za a bashi kwangila ya aiki ya samu biyan buƙatar shi. Baya tunanin gobe zai zama wanda yake bashi alfarman nan ba shine a wajen ba.
Ya wayi gari kawai aikin shi kawai ake dubawa ko kuma abin da ya mallaka ake dubawa wanda zai iya aiwatar da wannan aiki.
Kawai ya sani. Shi kenan kawai. Yauwa, amma misali a ce ɗan kwangila, sanda ake ta kwangila a Abuja ina da sauransu, sun kafa kamfani. Ƙananan kamfani wanda ko su irin Julius Berger da su waye da haka suka fara.
Haka ne.
Sun yi ƙungiya kuma amma wani zai iya mayi da kanshi. Ya sai kayan aiki na ginin hanya, na constructing hanya. Wanda yau ko da ba a bashi abin da 'yan kudu suka dinga yi kenan. Suna zuwa su sai kwangila a hannunmu, su sai kayan aiki su tara. Yau an waye gari ko baka ba su aikin ba, dole sai ka zo ka ɗauki hayan kayan aikinsu.
Saboda su ke da su kuma ana
Tunda sun siya sun tanada, amma mu ba mu da wannan tattalin. Komai muna ganin shi sha yanzu magani yanzu. Ba ma tunanin gaba, ba ka tunanin kai abin da na ƙasa da kai ma za su zo su yi amfana. Mu dawo magana ilimi da muka fara magana a kai. A kamar yadda kai bayani, misali mu a arewa akwai abin da ake kira comparative advantage. Ma'ana wane inganci, wane sarari kuke da shi fiye da sauran. In maganar noma ne, kowa dole ya sara mana domin mu ne muke da filin noma. Amma an waye gari noman na an bar ma masu yi da fatanya da garma.
Yadda aka saba yi shekara 100 har yanzu
Yawwa. A gida ɗaya in mutum ya taso in yi makaranta, maganar noma ba nashi ba ne.
Na jahilai ne.
Na jahilai ne. Zan baka misali, aikin hajji nan da muka zo, na gamu da wani bafulatani. Muna zaune da shi a Ka'aba, muka zauna a harami tare. Na tambaye shi yaran shi ne, ya ce yaran shi 10. Na ce guda nawa suke makaranta? Ya ce ba ko ɗaya. Me yasa? Ya ce in suka yi makaranta za su bar mishi shanun shi. Na ce to na yadda bai kamata su bar maka shanu ba, amma ni ina da soja ya kwamado, bafulatani ne, ya gama makarantar shi ya zo yana ya sai shanu ana mishi kiwo. Kaga ai bai bar shanun ba.
Bai bar su ba.
Ilimin shi bai bar. Da haka na yi ƙoƙari na ilmantar da wannan cewa ya koma gida ya sa koda guda biyu ne a makaranta.
Ya gamsar da shi.
Ya ce in ya sa su makaranta za su bar mishi shanun shi, waye zai mishi kiwo? Na ce akwai kiwo da ake na zamani wanda in sun je sun yi karatu za su iya zuwa su yi shi. A yanzu ya gamsu, ya yarda cewa zai je ɗaki biyu ne, mata biyu yake da su. Ya ce kowanne zai ɗauki guda ɗaya ya kai su abu. So ma'ana dai mu kawo a kan maganar da muke mahallin shahid shine rashin ilimin nan yana cutar da mu gaya. Wani zubin ba wa ilimin ne ba a da shi ba, amma masu ilimin ne ba sa zuwa su shiga hanyar sana'a da kasuwanci.
Saboda watakila ana ganin can an fi saurin samun kuɗi a cikin gwamnati ko wani abu.
To.
Kuma ya fi sauƙin samu.
Ya fi sauƙin samu, amma kuma guda nawa suke samu?
Samun aikin shi kanshi ma.
Da samun aikin, da in ka fara aikin kuma guda nawa ne suke kaiwa ga inda ake satan, tunda sata ce.
Sannan bayan an same shi Eh, maganar sa.
Kuma baka tunanin halal da haram.
Gaskiya ne.
So in dai har mutum ba zai bambance tsakanin halal da haram ba, to akwai matsala a rayuwar mutum, musamman in ya kira kanshi musulmi.
Gaskiya ne. Kuma akwai takaici gaskiya, mutum ya yi karatu ya share waɗannan tsawon shekarun yana karatu, amma ko da yaushe tunanin shi kawai shi akan karan kanshi ne, ya zai ya samu shi kanshi kawai mafita, watakila shi da iyalan shi kawai. Baya tunanin wannan karatun nawa ya zai ya samu mutane da yawa.
Ya taimaka ma al'umma. Gaskiya ne. Kuma wannan maganan sana'a da kasuwanci wanda muke kiran shi entrepreneurship, ba abin da zai baka kwanciyar hankali, zai baka halal, zai kuma kare ka, zai ɗaukake ka a idon mutane. Domin ko riga ka canza ko moto ka canza, ba wani wanda zai zo ya ce maka kuɗinmu ne, ka cuce mu ne. Ana maganin ɓarawo, iyalinka ma sun san kai ɓarawo ne.
Subhanallah.
Akwai mutumin da a gidansu a Abuja kafinta ya zo zai aiki, suka shirya da baban shi. Da kafinta ya fito ya ce nawa ya baka, ya ce kaza, ya ce koma ya kara ma, ai ba kuɗin shi ba ne, shi ma sata yayi. To har an kai ga yaron ka ya san kai ɓarawo ne, to
Kaga ba mutunci.
Babu mutunci.
Gaskiya ne, gaskiya.
So ba abin da ya fi ka je ka nemi halal ɗinka, abin da yake legitimate ne, guminka ne. Mafi yawa mutane sukan ji tsoro, akwai ƙalubale da yawa a cikin harkan sana'a da kasuwanci. To amma duk wanda ya haƙuri kuma ya tsaye da gaskiya, insha Allah zai samu biyan buƙata.
To kasancewar ka ambaci ƙalubale, misali kamar wani irin a mutumin da ke cikin ko kuma yake niyyar ya shiga cikin wannan harka ta kasuwanci na zamani, kamar wani irin ƙalubale zai sa ran cewa zai fuskanta? Don saboda ka san abin da ke jiranka yana da kyau, ta inda ba zai kasancewar ka haɗu da wannan ƙalubalen ko kuma ka haɗu da matsala ba zai zama wani abu da zai tare maka hanya ya sa ka dawo ba. Kasancewa dama za ka Iya haɗuwa da wannan matsalar, kuma ga hanyar da za ka bi ka tsallake ta.
To, mafi yawan matsalolin da akan samu, musamman ga wanda yake fara kasuwa, a yawanci in ka tambaye mutum zai fara ce maka jari. Jari gaskiya matsala ce. To amma jari ba ita ce kawai matsala ba. Na farko, duk abin da za ka shiga dole sai ka yi bincike a kan shi. Binciken nan, shin abin da za ka yi nan akwai kasuwan shi? Mafi yawa inda ake samun matsala shine duk abin da za ka yi dole ka yi lissafi cikin wata nawa ko shekara nawa zai mai da abin da ka sa. Ɗaya kenan. Bayan ka sani, shin kasuwan nan zai ɗauke shi? In yau wannan abu na gani ana buƙata a kasuwa, domin shi ɗan kasuwa ko mai sana'a kullum yana duba meye buƙatan mutane, ba meye buƙatan shi ba. Meye buƙatan mutane? Shin meye bambanci tsakanin abin da ake wadata mutane da shi da abin da suke buƙata? Akwai gap tsakanin abin da aka tanada ma mutane a kasuwa da abin da suke buƙata. Gap nan zai iya zama na yawa, gap nan zai iya zama na ingancin kayan, gap nan zai iya zama na sauƙin kasuwa, sauƙin kuɗi.
Na'am.
So duk in ka yi lissafin wayannan ka tantance, eh, akwai kasuwa na wannan abin da nake so na shiga na yi. Baya akwai kasuwan shi, in na shige shi ina da jarin da zan yi aikin nan. Shin kafin ma ka yi maganan jarin sai ka yi lissafin nawa ne zai ci kafin ya fara dawo da abin da aka shuka. Domin mafi yawa mutane za su yi abu sama-sama, abu zai ci miliyan 1, kai kana da miliyan 500 ko ka yi estimating 500 ka fara, dole ka tsaya a hanya.
Gaskiya ne.
So kaga wannan babban ƙalubale ne, ɗaya kenan. Na biyu, akwai hanyoyi da yawa na maganan kuɗi wanda dole mutum ya tanaje su kafin ya shige shi. Misali, babban abu dole ya zama kai kana da savings da kai ko kuwa tanajin kuɗi da ka tanada domin yin wannan abu. Kuma shi savings ko kuma kuɗi da ka tara domin yin abu, dole za ka hana kanka jin daɗi ne kafin ka tanaje shi. Wannan komai ƙanƙantar shi, in ma kashi 10 ne daga cikin abin da za ka yi, yana da mahimmanci. Domin duk wanda ka tunkara zai tambaye ka me ka yi ma kai da kanka tuko. In ma bashi za ka karɓa, in ma gudunmuwa za a baka, domin ana iya samun kuɗi ta hanya daban-daban. Na farko, kai abin da ka tanada. Na biyu, taimako daga abokai ko iyalinka ko iyaye ko kuma 'yan uwa. Za ka iya karɓan bashi. Akwai wayanda masu sana'ansu kawai suna da kuɗi ne, ba su da idea. Kai ka kawo idea, su su kawo kuɗi.
Haka.
Ku haɗa gwiwa, kashi kaza in an ci riba nawa ne, kashi kaza naka ne. Kai kake da idea, watakila kuma kai kake da lokacin da za ka yi kaiwa da komowa domin aiwatar da aiki. To amma duka kowa na buƙatar na farko ya zama kana da tsari, abin da ake kira business plan.
Haka ne.
Shi business plan ɗin ya haɗa komai, wani tunani ne watakila mafi ƙarancin shi na shekara ɗaya. Kamar jadawala ne na daga inda zaka tashi zuwa inda zaka. Kana fatan cikin watan farko zaka sayi mashina kaza, zaka sayi moto kaza domin aiwatar da aikinka, zaka kama hayan waje domin gudanar da aikinka. Wannan abu duk da ka yi, in ka haɗa shi, wata na biyu za ka yi abu kaza, za ka buƙaci kuɗi kaza, wata na uku za ka buƙaci kuɗi kaza. Kana fatan a wata na shida ka fara aiki, misali. Watan farko zai baka kuɗi kaza, za ka sai da quantity kaza. Tunda lokacin ka fara, dole ka fara kaɗan.
Haka ne.
Ka fara faɗaɗa, kana faɗaɗa, kana shiga kasuwa, kana da shiga kasuwa. Wannan dole ka yi forecasting, ka hange ga abin da zai kasance. Akan samu akasi, aka samu canji, ya kasa haka ko ya fi haka. To amma wannan ba zai hana ka ka yi ba, domin aƙalla kana da wani abu da ka yi planning, aƙalla kana da abin da kake sa rai zai zo. In an samu akasi, za ka iya tambayan kanka me ya tafi da ba daidai ba, ya aka yi.
Sai ka dawo ka gyara.
Sai ka dawo ka gyara ka ci gaba. So kana da abin da ake kira cash flow, kuɗin da zai shigo da bukatun da za ka yi duk wata. Salarin ma'aikata ne, Kayan raw material da zaka siya ne, kuɗin diesel ne, kuɗin handset, recharge card da zaka siya ne. Duk waɗannan duka ƙanana da manya suna ciki.
Duka wannan abubuwan sai an lissafa su.
Kowanne ka mishi tanaji. Domin in ka zama kaman ciyawa a kan ruwa, sai inda aka yi da kai, to fa duk inda aka kai ka sai ka yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Domin baka tsara kanka ba, da haka duk abin da ya zo ka ɗauki kuɗi ka sa, sai abin da ba shi da muhimmanci ka yi shi, wanda yake da muhimmanci ba ka yi shi ba, sai ga an tsaya cik. So wannan maganan kuɗi kenan. Ɗaya daga cikin matsala da ake yawan samu, kamar yadda na fara magana akai, shine maganan poor research and marketing. Dole ka yi bincike ka san cewa kasuwan nan zai ɗauke ka, me mutane suke buƙata. Mafi yawan mutane sukan yi kuskure. Abin da suka ji sha'awa ko suka gaya musu daɗi ko suka gaya musu kyau, sai su ce ga sun samu abin yi.
Sai su ce shi za su.
Amma kai ba buƙatan ka ba ne, buƙatan mutane kake nema. Mabi kana ɗaya daga cikin, kai ne kashi ɗaya daga cikin kashi 100 da suke da buƙata wannan irin ku 1% ne.
Gaskiya ne.
Kawai dan ya maka sha'awa, dan ya maka kyau, shikenan sai ka tafi shi. Wannan ba shi ba ne. Akwai abin da ake pilot abu, za ka shiga kasuwa, za ka gwada ra'ayin mutane. Wasu ma har questionnaire za su yi executing, su bi mutane su ji, su je kasuwa su ga a me yasa ka sai wannan brand ɗin, me ya fi shi da wannan. Sai an yi market survey.
Haka ne.
Sai an tantance tsakanin abin da kai kake yi, abin da kake so ka yi da abin da wani already yana yin shi.
Haka.
Wane matsala kake samu da wannan product ɗin da yake kasuwa? Wane alfanu kake samu? Ya zama kai ba wai kai ka zo ba ne kawai ka bi layi. A'a, ka zo ne ka bambanta kanka da sauran.
Gaskiya ne.
Dole sai ka bambanta ko wajen sauƙin farashi ko kyan ingancin abin da za ka ba da ko kuma sauƙin samu.
Gaskiya ne.
Misali a kai ka ce a'a duka product ɗin iri ɗaya ne, amma wannan sai an yi tafiya mai nisa a same shi. Wannan kuwa har ƙofan gidanka gashi nan ko ina kake neman shi za ka samu. Kaga an kawo maka shi kusa, da haka an samu wani abu, abin da ake kira value addition.
Kaga dole. Eh, za.
Akwai wani kima da ka ƙara ma abun.
Akan yadda aka saba samu.
Yauwa. Duk wani wanda zai saya abu, na yi gidan mai misali. Ɗan uwanka sai ya bar gidan man ka ya je ya saya a gidan wani. Ba dan ya ƙi jininka ba, saboda yana da wani abu da zai samu a can wanda kai ba za ka ba shi ba.
Kana ji kana gani.
Ko sauƙi. In kana wa matsakila ma duk kana tunanin farashin kuɗi ne, amma ma'aikatan ka za su iya matsa man. Ya zama duka kun ce kuna sayar da 97 ne, amma man ka na wannan ya fi yawa.
Na wannan ya fi yawa.
So mutane yau da kullum duk sun san wannan, za ku masu sani.
Eh.
Har zai kai ga zai bar naka ya tafi na wancan, ba dan ya ƙi jininka ba, domin ya fi son kanshi da kai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Domin wataƙila in yau ya salarin shi ya ƙare, wata bai kai ba ya zo wajenka, ba dole ka taimaka mishi ba.
Ba dole ka ba shi ba.
Kuma ko za ka taimaka mishi, ya zubar da mutuncin shi da kiman shi.
Gaskiya ne. Haka ne wannan. Gaskiya ne.
Kuma ba kowa zai so ya haka ba. So da haka gumma ya bi hanyar da zai tsira da mutuncin shi fiye da ya zo ya abu nan ɗinka. So duk mai siyan abu yana da dalilin da ya sa yake siya. Ba kawai yana siya ne don yana sha'awanka ba ko don yana son ka. A'a, akwai abin da kiman da yake samu a cikin abun. Akwai biyan buƙatan da yake samu a ciki.
Wannan shi ya kamata. Wannan shine ya kamata kai mai, eh, ka yi la'akari da shi ka abun nan.
Ka yi la'akari da shi. So bayan nan, daga cikin matsaloli da mutane sukan samu shine abin da ake kira stiff competition. Duk wanda ya ce yau zai shigo ya yi sana'an da wasu already suna yi, so an ce wanda ya riga ka bacci zai riga ka tashi. So dole sun tafi mil da yawa kafin kai ka zo. Suna da experience fiye da kai, wataƙila suna da jari fiye da kai, wataƙila suna da mashina fiye da naka. Misali, generator ku duka ɗaya ne. Amma shi a cikin awa ɗaya da the same generator da the same diesel da za a sha zai producing 1000 pieces ko guda 1000. Kai kuma ƙaramin mashin kake da shi, the same diesel za ka yi amfani da shi, amma za ka yi guda 300 ne.
Eh, dole a samu wannan.
To kaga dole shi in ma ragin farashi ne ya fi ka iya rage farashi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So da haka wayannan matsaloli ne wanda in ka zo dole ka san wane hanya za ka bi ka tinkari wayannan abubuwa.
Gaskiya ne, matsalolin kuma na san suna da yawa sosai.
Suna da yawa.
Wataƙila lokacin da muke da shi a wannan filin Ba zai bar mu tattauna su ba gabaki ɗaya.
Bari. Na'am.
Kai muna fatan kila nan gaban Allah ya sa an samu lokaci mu ƙara ba da goron gayyata insha Allah.
To Allah ya sa.
Muna fatan kuma amsa mana.
To Allah ya ba da.
Gaskiyar lamari waɗannan bayanai masu matuƙar ƙima ne.
Na'am.
A tabbata kuma duk wanda ya zauna ya saurara hakika zai ƙaru da wannan bayanai. Sai dai abin da muke fata kawai shine masu kallon mu da suka saurari wannan bayani ya zama cewa bayanin ba kawai ya zama kamar labari ba ne ba ake yi. Duk wanda yake da alaƙa da abun ya zama cewa ya ɗauki darussa daga ciki. In kana cikin harkar, to na tabbata za ka ji ƙila abubuwan da da ba ka san su ba, ko kuma abubuwan da da ba ka ɗauke su da muhimmancin da ya kamata a ce sun ɗauke ka ɗauke su ba. To sai mutum ya dawo cikin hankalin shi, ya dawo cikin hayyacin shi, ya hau kan turbar da ya kamata a ce ya hau. Wanda kuma bai shiga ba, ka zauna ka yi tunani ka gani. Zaɓi ne guda biyu a nan. In ka yi sa'a za ka iya kare ko kuma za ka iya fitar da kanka kai kaɗai daga cikin matsala. A nan kuma za ka iya fitar da mutane da yawa daga cikin matsala. Wanne ɓangare ya kamata ka ɗauka? Abin yana da matuƙar muhimmanci, yana da alaƙa da tattalin arziki naka kai karan kanka, yana kuma da alaƙa da tattalin arzikin ƙasarka gabaki ɗaya.
Na al'umma.
Mai hankali kamata ya ko da yaushe ya riƙa tunanin ta wace hanya ce ni zan bayar, ba ta wace hanya ni zan karɓa ba. Wannan shine tunani na mutum mai hankali kuma mai hangen nesa. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya amfane mu da abubuwan da muka saurara da kuma albarkaci abubuwan da muka ji. Shi kuma baƙonmu Alhaji Sama'ila Barau Maigoro, muna godiya akan waɗannan bayanai da muka ji. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara yin jagoranci, ya ƙara faɗaɗa wannan harkoki kuma ya ƙara sa albarka a ciki. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Amin summa amin. Ni ma na gode da damar da aka bani.
To, alhamdulillah.
Na ba da nawa gudunmawan daidai gwargwado. Allah saka da alheri.
To alhamdulillah. To jama'a suka kallon mu duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan zagaye na wannan shiri. Sai a tare mu sati mai zuwa in Allah yadda domin jin ci gaban shirin, ko dai tare da shi Alhaji Ismaila ko kuma tare da wani sabon bakon don tattaunawa watakila akan wata matsalar daban wadda ba wannan ba. Da wannan nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.